Fassarar mafarkin fitowar rana da daddare, wato dare mai tsananin duhu, sai mutum ya yi mafarkin rana ta fito a cikin wannan duhu na dare, menene ma'anarsa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu bibiyar mu a shafukanmu na social media, idan mutum ya yi mafarkin rana ta fito kuma da cikin dare, a malamai masana mafarki suka ce a mafarkin yana da ma'ana wadda ta zama wannan ma'ana ta zama ma'ana ce mai ban mamaki. Ma'ana, idan har mutum ya yi mafarkin rana ta fito da daddare, malamai suka ce idan rana ta fito da haske mai kyau kuma ba tare da jama'a sun shiga tsoro ko sun shiga tashin hankali ko sun shiga firgici ko wata fargaba ko wata matsala ba, malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama alamar bayyanar wata gaskiya bayan wani lokaci na ruɗani. Ma'ana dai bayan mutane suna cikin wani ruɗani, wani abu ya rikice, an gagara gane gaskiyarsa, ko wani abu an samu matsala sun gagara gane haƙiƙar yadda abin yake, ko abubuwa dai sun rikice, ga damuwar mutane suna son su san gaskiya. To idan har mutum ya makwanta ya yi mafarki cewa rana ta ɓillo cikin dare, to yana nuna in Allah ya yarda Allah zai bayyana gaskiya, Allah zai fidda gaskiya, kowa ya gane kuma a fita daga wannan ruɗani. Don haka in rikicin naka ne na kankin kanka, ko rikici ne da ya shafi gidanku, ko rikici ne da ya shafi familinku, ko rikici ne da ya shafi a misali a ce gari ko kuma ƙauye ko kuma ma ƙasa, an rasa gane abin da yake shine na gaskiya ko abin da yake shine haƙiƙar gaskiyar abin. To idan ka yi mafarkin rana ta ɓillo cikin dare cikin duhu ta haska, to in Allah ya yarda Allah zai fito da gaskiya, kowa zai fahimce ta, kuma wannan rikicewar da ruɗanin Allah zai raba mutane da shi a wannan lokacin insha Allahu. Malamai suka ce ko kuma samun sauƙi idan misali ana cikin wahala ko ƙunci, sai mutum ya yi mafarkin rana ta ɓillo daga a cikin dare cikin duhu ta haska, to malamai suka ce Allah zai kawo sauƙin wannan wahala da ake fama da ita. In kuma misali akwai wata jinya da kake fama da ita ko wani naka yake fama da ita, an yi magani, an yi magani, an rasa maganin wannan jinya, daga baya sai ka kwanta kai mafarkin cewar ga rana ta ɓillo cikin dare, to malamai suka ce Allah zai ɓillo da waraka ne, Allah zai kawo sauƙi na wannan jinya ko wannan matsala da ake ta fama da ita. Wannan shine gaba ta farko kenan. Malamai suka ce gaba ta biyu kuma, idan fitowar ranar ta sa mutane suka firgita ko ta sa a wani yanayi wanda ba a saba gani ba, jama'a suka shiga cikin tsoro, to malamai suka ce hakan yana iya zama gargaɗi game da wani babban al'amari da zai faru a cikin wannan al'umma ko wannan gari ko wannan gida ko cikin jama'an nan. Idan har mutum ya yi mafarkin rana ta bullo da daddare, to idan har jama'ar sun shiga firgici, to yana nuna za a samu wani abu na mamaki, wani abu mai ban tsoro, ko kuma dai wani canji mai girman gaske. Malamai suka ce wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo wani abu wadda mutane za su yi ta mamaki a kansa, wani babban al'amari ne, ko na alkhairi ko na sharri, dukka dai a ɗayan biyu zai iya faruwa. Amma musamman ma ya fi nuni da samun abu na rashin alkhairi ɗin, na damuwa ko matsala. Sannan malamai suka ce ko kuma idan an yi mafarkin rana ta billo da daddare, sai aka ga an firgita, an shiga damuwa, shi mai mafarkin ya ga haka, to malamai suka ce to za a samu wani canji ne da ya kamata a samu, wadda ana so shi mai mafarkin ya kula da wannan canji ɗin da zai zo, domin canjin in ya zo ya tafi tare da shi gaba ɗaya, kar ya zama shi ya kauce kuma canjin ya zama ba zai iya canja shi ko ba zai iya juya shi ba. Dole canjin sai ya faru, shi kuma ya yi ta ja da canjin, kuma canjin ya zo ya fi ƙarfinsa.
Kun san da yawa ko a mulki ko a jagoranci ana samun irin wannan. Idan mutum ya yi irin wannan mafarki, to ana nuna masa kai tsaye a wani canji ne zai samu wadda zai zama mai girman gaske insha Allahu. Malamai suka ce wani lokaci kuma idan har an yi mafarkin rana ta ɓillo cikin duhun dare, to malamai suka ce wani lokaci kuma yana iya nuna cewa Allah zai kawo mafita daga inda ba a zata ba. Ma'ana idan ana ta neman mafita, ana ta addu'a, rayuwa ta yi tsanani, abubuwa sun yi kunci, ana shan wahala, ana jin damuwa, to malamai suka ce abin da mafarkin yake nunawa, Allah zai kawo canji, Allah zai kawo mafita, Allah zai kawo wani buɗi ta inda ba a yi zato ba, wanda zai zo ya canja rayuwar mutane ɗin. Domin idan mun lura, za mu ga fitowar rana da daddare, malamai suka ce wani abu ne da ya saba wa al'ada, to kenan za a samu wani mafita wadda bayi ba su taɓa tsammani ba daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana so idan mutum ya yi irin wannan mafarki, ya dage da addu'a, ya mai da hankali, ya lura da abubuwan da ya kamata ya yi, kar ya tsaya ya sakaci kuma har a zo a samu wata matsala da ba zai iya gyara ta ba. Wannan shine ƙarshen abin da za mu faɗa a wannan bidiyo insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.